Wannan bai shirya ba. Ka shirya? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau 29 ga watan bakwai, hijira annabi na da shekara 1445, muna cikin watan Rajab. Daga watan Rajab sai wanda wata? Sha'aban ko? A ga Ramadan da ya kusa kenan. To da haka yanzu duk darasin da za mu yi bai fi nan gaba mai darasi uku ba. To tafi hutu, ko ba gaskiya ba? Ni ma dan huta. Amma fa ba hutu na mutuwa ba. Na hutun dai za mu tafi Ramadan. Wanda ya daidai ga 10 ga watan biyu 2024. 2000 nawa aka haife ka? 2001. Yanzu shekara ka nawa kenan? Eh? Yawa. Muna cikin dogon hadisin mu ko? An ce yanzu za mu tashi wa fi riwayatin, haka ne? Wa fi riwayatin lahu, a wata ruwayar wacce take na wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aytu laylata rajulaini. Malam taso, muna da bako, mun yi bako Malam Sadiq Pharmacy daga Gombe. Shi ma yau insha Allah zai sharrafa wannan majalisi. Kun san kuma ƙwararren mai magani ne. In ya baka maganin na gargajiya garau zaka warke. Gashi malamin sunna kuma gashi malam ba magana. Ku dinga dan haska shi kaɗan kaɗan haka. Zaka idan muka kusan gama karatu za mu bashi abin magana ya amfanar da mu. Kuma babu laifi idan yayi magana akan abin da yake bayarwa na gudunmuwa. An fahimta ko? Wayannan mutanen nawa duk suna fama da wani ciwo, in kana da maganinsa sai ka ba su. Da haka in mun yi bayanin maganin ciwon sai mu kulle masallaci, an ka daddanka wa kowa maganinsa shikenan. To alhamdulillah. Annabi ya ce ra'aitul lailata rajulaini, ya ce a daren nan na ga wasu mutane guda biyu. Kun san yana ba da labarin mafarki ne. Atayani fa akhrajani, suka zo su wannan mutanen guda biyu suka fita da ni ila ardil muqaddasati, zuwa wata ƙasa mai tsarki. Ina fata an bayyana wannan. Kaga shine abin da annabi ya bayar a wannan labarin na ruwayar da ba mu karanta a wancan ba. Summa zakarahu, daga nan sai annabi ya ambaci shi wannan hadisin gaba ɗaya. An gane wannan? Wa qala fantalaqna ila naqabin. Annabi ya ce sai muka tafi ila naqabin mithl tanur, wani guri wanda yake naqab bushashe, wanda yayi kama da kwazazzabar rami irin wanda ake na kasko a zuba masa wuta a ciki. A wata ruwayar kuma thaqab ba naqab ba. Ya zo a wata ruwayar annabi cewa yayi thaqab, duk dai ma'anarsu guda ce, babu bambanci. Misal tanur, ai mun yi bayanin tanur ɗin nan a baya. A alahu dayyiq, shi kwazazzaban da muka shiga ko ramin da muka shiga, a alahu samansa dayyiq, a kuntace yake. Wa asfalahu, wa asfaluhu, kasan shi kuma ramin in an shiga wasi'un, yana da faɗi. Yaya za mu iya misalin wannan kwalba? Bakinta yaya yake? A tsuke da kyar za a zura abu, amma an je ƙasa abu ya shiga ƙasan fa sai zama yana da faɗi. To haka wannan ramin na cikin jahannama yake. Ai nan magana ake wani rami ne a cikin jahannama, wani guri ne da za a saka 'yan wuta. Ƙofar shiga gurin tana da kunci, ɗan wuta da zai yunkurin fitowa ba zai iya fitowa ba, amma idan ya shiga kuma akwai yalwa don ya ci ubansa da yawa. Allah ka raba mu da masiba. An yi wa mutum tanadin abubuwa fa in bai kyautata wa Allah ba. Ya tawakkadu tahta hunar, a ƙasan inda yake da faɗi wuta ce kawai take ci. An gane wannan ko? Fa izar tafa'at irtafa'u Hatta kadu an yakhruju, idan wutar ta yi ƙasa sai su ɗago, sai sun kusan fitowa daga bakin ramin. An fahimta ko? Hatta kadu an yakhruju, suna kiris ko dab da ce za su fito daga ramin. Wa iza khumidat, amma idan aka ƙara rura wutar, aka ziga ta, raja'u fiha, sai su ƙara komawa ƙasar ramin su ƙara ɗanɗana masifa. Wa fiha rijalun wa nisa'ura, a cikin wannan ramin akwai rijalun maza ko wa nisa da me da mata, uratun suna tsaraice babu tufafi a jikinsu. Ai mun karanta wannan a baya, duk kuna ta nawa, ai mun yi wancan ruwayar. Wayannan uratun ba su ne annabi ya ce azzanatu wazzawani, su ne masu zina daga maza daga kuma masu zina daga me. To wannan azabar duk da muka faɗa bata ƙunshi kowa ba a mai ayyukan laifi sai wanda yake zina da wacce take zina. Kuma a dangin zinan ma laifi laifi ne. Mafi munin zina shine mutum ya zina da wacce take maharim, kamar mutum ya zina da mahaifiyarsa wa iyazu billah, ko da kanwarsa wacce take babu aure, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ko wacce suke uwa ɗaya ya zina da ita, ko mutum ya zina da yarsa, wanda cikin kaico da takaici ana iya samun yanzu wannan abun wai ya fara cikin al'umma. Ko kuma mutum yayi zina da me, yayi zina da me, da kanwarsa, yayi zina da kanwarsa, wanda asali in dai mutum bai zama baha'im dabba ba, ba zai ji shu'uri da sha'awa tsakaninsa da wayannan ba. Sanda Allah ya ce zuyyina lin-nasu hubbu shahawati minan nisa'i, kaga wasu can daban kenan. Minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harath, zalika mi mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnu ma'ab. Daka babu alakar sha'awa tsakaninka da wayannan baba, uba, baba, kai har ta matar da babanka ya aura, ɗanɗanon sha'awa bai kamata ya gifta tsakanin zuciyarka da ita ba. Babu. To zina ta biyu da tafi kowace muni shine mutum yayi zina da matar makocinsa, wanda hadisi cikin al'adabul mufrad, har kwara ka yi zina da mace 100 wacce bata san namiji ba, kai ka fara bata ta, zunubin adadin 100 bai kai zunubin zina da matar wani ba, musamman makoci. Ƙarshen fasiki fajiri a cikin mutane shine wanda zai dinga sha'awar matan makocinsa, ko ya ha'inci makocinsa, ko ya yaudari matan makocinsa, ko ita ta ci amanar mijinta su yi alaƙa da makoci. Wannan su ne ƙarshen wulaƙantattu a cikin al'umma. Wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Kuma wannan wani abu ne wanda yau ana samu wayayi ne mutum ya ma akwai wanda ma yanzu ba nau'in zinarsu shine mutum ya yi zina da matar aure, wai an fi samun rufin asiri, in ta yi ciki ma babu wanda ya san, babu wata rigima, dama tana da miji. Irin wannan mutum ya dinga ƙirƙirar wa kansa tunanin zunubi. Ibn Qayyim yana da wata magana mai kyau, yace mutum ya gane cewa mafi munin nadama a wajen Allah babu nadamar da ta kai bayan ka mutu kai nadama, saboda nadama ce da babu a warkewa, babu damar istighfari. Ba daidai ba ne. Wani sahabi ya zo ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, kai mun umarni na yi zina, ka bani izini, ka buga mun stamp. Sahabbai suka yi wa kansa saboda yayi tambayar da bata dace ba. Sai annabi ya ce ku ƙyale shi. Sai annabi ya ce udunu, matso kusa da ni. Ya matso, annabi ya ce udunu, sake matsowa. Ya matso, ya zo a ruwaya sai da ya zamanto gwiwarsa tana dab da gwiwar annabi. Annabi ya ce zauna sosai. Ya ce kana son a yi zinan nan da babarka? Sai ce la, a'udhu billah. Sai manzo Allah ya ce ai walan nasu la yuhibbuna li ummahatihim, su ma mutane ba sa so a yi zina da nasu iyayen. Duk wacce ka je kai zina da ita babar wani ce, ko ba yau ba wata rana za ta zama uwar wani. Annabi ya ce to za ka so a yi wannan zinar da yar babanka ko kanwar babanka? Ya ce a'a. Za ka so to a yi da kanwar babanka ko yar babanka? Ya ce a'a. Ce za ka so a yi da yarka? Ce a'a. Za ka so a yi da yayarka ko kanwarka? Ya ce a'a.
Ina neman tsari. To sai Annabi ya riƙe goshinsa, sai ya ce Allahumma ighfir dhanbahu wa hassin farjahu. Ce Allah ka gafarta masa zunubansa ka kuma kyautata farjinsa. Yace tun daga ranar da Annabi ya masa wannan addu'ar bai ƙara sha'awar wata mace in ba tasa ba. To mahallin shahidi shine ƙarshen gabar hadisin. Bai kamata ga mutumin da yake da ɗanɗano da fitsara ya je ya saki sha'awarsa babu ƙaidi, ka zama kamar ɗan bunsuru. Shine kai sha'awar wancan, kai sha'awar wannan, ka tsallaka kai zina da wancan, ka ƙara tashi ka je ka kwanta da wannan. Kana kullun duk taku ɗaya a rayuwarka kana ƙara zubar da ƙimarka da darajarka. Zubar da ƙima na ƙarshe shine ɗan adam ya zamanto sha'awarsa ba ta da ƙaidi. Yau ka kwanta da waccan, gobe ka kwanta da waccan, an jima ka yi zina da waccan, gobe kana harin waccan, kai kawai ka zama ɗan akuya. Burinka kawai kai zina. Shi yasa ita zina bashi ce, shi yasa Bahaushe yake kiranta da tanduwar maiko. In kana yin ta, in Allah ya yarda sai kaga wannan zinar a cikin iyalanka da ahalinka, sai kaga wannan bakin cikin a cikin rayuwarka. Musamman kuma irin wannan zamanin da muka shigo da zinar ma ana yin ta ba ta da lissafi, har tana nema ta zama ado a wajen wasu. To gashi dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, irin kwalba ta musiba da mutum zai shiga, irin kasko na azaba da ɗan adam zai shiga, rami da sako da lokon da za a makale ka, mala'iku su dinga nana maka azaba ba dare ba rana, saboda kai mazinaci ne. A kun ga yadda ramin yake ko? Annabi yanda ya misalta mana shi, ya ce a alahu dayyiqun wa asfaluhu mai wasi. Kaga sai mutum ya yi yunkuri ba saboda azaba da musiba, yana neman ya fito ta kamar bakin kwalba, amma me sai a ƙara rura wutar, sai ita da kanta wutar ta ƙara zuƙo shi, ya dawo ya ci gaba ɗanɗana azaba. Menene laifinsa? Zina. Shi yasa Qur'ani cewa wala taqrabu zina. Kaga ba zina kai tsaye mubasharan fiyana ba, me ya fara hanawa? Kusantar sha'aninta ma. Muqaddimat na zina ma haramun ne, ballantana mutum ya kai ga aikata ta. Allah ya ce qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun. Sai ce me? Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Me aka kira dan mazanaci? Faman ibtagha wara zalika, sai Allah ya ce masa me? Fa ulaika humul adun. Suna cikin yan ta'adda masu zina. Duk mai zina dan ta'adda ne a cikin al'ummar Annabi, wanda ya ƙetare iyakar addini, dan fashi, dan fashin al'aura shine mazinaci. Babu hikima. Da haka Annabi ya kira matasa, yace ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'a, me zai falyatazawwaj, ayi aure, ayi aure. Abdullahi bin Abbas yana tare ƴaƴansa yace ya abana'i, ya ku ƴaƴana, man arada nikaha minkum ana ankahatikum, wanda yake son aure daga cikin ku yayin bayani, ni zan aurar da shi. Abdullahi bin Abbas bai yadda da dokar a ce sai an gama jami'a ba. Kawai in dai ka fara sha'awa jami'a farko kenan, ko ba ka bane, a nemi dan wata sana'a, dan ware wani guri amma aure, domin sha'awarka ta sami inda gurbi. Ai shi aure amfaninsa shine sha'awar yaro ta samu gurbi tun daga ƙuruciya, bata ja shi zuwa ga kwazazzaban saban Allah ba. Shi yasa auren wuri ya fi zinar wuri ai. Ina ba za mu fahimci wannan. Kai a mazauninka na uba ba za ka iya control ɗin sha'awar ɗanka ba, ba ka san irin lafiya da ɗanka yake containing ba, kuma wai ka zo ka ce wai kai ka sa wata doka dole sai ya gama jami'a. To wai ce zai gama jami'a? Da wa aka yi alkawari? Zai iya mutuwa fa. Mutum nawa ne ya gama NYSC yau zai karɓi certificate ko ya karɓa, an yi hoto an jima da daddare a turo cewa ya rasu. Babu wani mai tabbat da zai zo ya dinga irin yanayi wa Allah shi shige a cikin al'amarinsa. Malam, nemi sana'a, da ka ji sha'awarka ta motsa, aure kake so. Yanzu kamar wannan lokacin na sanyi, to samari sun shiga uku, a wahala suke wallahi. Kowanne yana neman mafita. Za ka saurayi ya zama ɗan bugagge bugagge lokacin sanyi, haka kawai ga wandansa daban, rigarsa daban, yana tafiya yana surutu. A gani Yanzu yara ƙanana ma za ka kula mata suke. Duk irin wasannin da muka yi na ƙuruciya, wallahi wannan yaran yanzu duk ba san shi ba. Yanzu za ka iya lissafa wasa 10, wallahi wannan yaran ba san shi ba. Kai ka san bago? Ka san bago? Tsakaninka da Allah ka sani ko ba ku sani ba? Wallahi bai sani ba. Saboda yanzu ƙwaƙwalwa ta zama updated. Ba wannan yanzu wannan ya zama old model. Ni yanzu da na ce bago ma gani yake ni din ne ma bagon ma ƙarshen. Ina ma malam ya ji wata kalma bago ko? A gani? A gani. Jini da jini fa danja ko? Ina wannan akila kuna ji ko jini da jini. Yawwa, yawwa. A gani yannan. Duk yanzu yara sun wuce wannan. Ba san irin wannan wasannin ba. Allah ka shiryar da mu, ka ganar da mu. Shawara biyu zan baku. Kada ka sake ka rayu babu sana'a ko wani abin yi. In dai yau a wannan rayuwar da muka shigo, irin wannan rayuwar, in dai kana so ka gane kai wulakantacce ne baka da daraja, to ka zauna baka da wani abu da kake yi. Ba wai iya mace ba, abubuwa da yawa za su wuce ka kana kallo. Ka zama mai zuciya, ka daina kallon babanka yana da shi ko bayi da shi. Ka fara tunanin tun yanzu rayuwar Najeriya ta canja. Tun yanzu ka fara tunanin me za ka dinga ɗan siyarwa, ko fiya wata ka dinga kasawa, ko lemuka. Ka yi tunanin wata ƙaramar sana'a ka dinga yi. Kar yadda ka zauna a wannan rayuwar baka da aikin yi, wallahi wallahi sai kai kuka da hawayenka. Shine abu na farko. Abu na biyu, ka koyi biya wa kanka buƙata da kanka kafin wani taimake ka. Ka rubuta, ka tsara da gaske kana so za ka yi aure, ka kuma ɗebo wa kanka lokacin da kake so za ka yi, ka kuma ba da bin tsari za ka yi, kuma Allah zai taimake ka. Duk wanda ya aure kuɗi yake yi, ana dai ɗan shan wahala da farko, amma ana sama wallahi Allah zai azurta ka abin da za ka bata da 'ya'yan. Allah ba zai wulaƙanta ka ba, musamman kuma gashi kuna karatun addini, Allah zai taimake ku, ba zai wulaƙanta ku ba. Mu ci gaba ko? Sai annabi ya gaya mana wa fiha, a cikinta, hatta ataina ala naharin min damin. Annabi ya ce bayan mun ban nan muka tafi har muka je wata korama ta jini, wani kogi ko kogi na jini. Walam yashukka fihi rajulun qa'imun ala, walam yashukka, a nan ba a samu shakka kamar waccan ruwayar ba. Fihi rajulun, a cikin wannan kogi na jini, rajulun akwai wani mutum qa'imun a tsaye, ala wasatin nahari, yana tsakiyar ruwan a tsaye. Wa ala shattin nahari rajulun, amma a gefen tekun ko kogin akwai wani mutum, baina yadayhi hijaratun, a gefen mutumin akwai tsakonkwani da duwatsu. Fa aqbala ar-rajulu allazi fi nahari, sai shi wanda yake tsakiyar tekun nan sai dinga bujirowa yana yowa gefen shi wannan mutum. Ai mun ba da labarin sa, haka ne ko? Mun ba da labarin sa, haka ba za mu faɗaɗa bayani ba. Fa iza arada an yakhruja, idan ya nufaci zai fita daga wannan teku ya gudu, ramar rajulu bi hajarin fihi, sai wannan mutumin da yake tsaye a bakin tekun sai ya je sai ya dinga jifansa da wannan dutsen, yana kwala masa wannan duwatsun da ƙarfin tsiya. Mala'ika ne ai shi mai wannan jifa, har sai ya mai da wannan na tsakiyar ruwan ya koma cikin wannan jinin. Ayin buku manta ba, a waccan ruwayar mai muka karanta, zuwa zai da kansa ya buɗe bakinsa kawai dinga watsa masa duwatsun a cikin bakinsa. A wannan ruwayar kuma ga abin da ta faɗa, duka bin yana faruwa. Ina faɗa an fahimci wannan. Fa aqbala ar-rajul allazi fi an-nahri, sai shi wanda yake cikin tekun sai ya matso. Fa iza arada an yakhruja rama ar-rajulu bi hajarin fi fihi, sai ya dinga jefa masa duwatsu a cikin bakinsa. Faraddahu haisu kana, sai ya maida shi saboda tsabar jifansa a cikin bakinsa har sai ya koma tsakiyar wannan tekun. Faja'ala kullama ja'a, Liyakhruja, sai ya zamanto shi wannan da yake tsaye, duk yayin da ya ga wancan yana ƙoƙarin fita, yarmi fi fihi, sai ya dinga jefa masa cikin bakinsa wannan duwatsun, bi hajarin, da wannan duwatsun, fayarji'u kama kana, har sai ya ƙara mai da shi. Haka za su yi ta yi, haka za su yi ta yi. Ina ba ta bayyana wannan. Wa fiha, a dai cikin wannan tafiyar ga wani labari. Fasa'ada bi ash-shajarata, suka hau da ni wani dutse, wata bishiya, ash-shajara ko wacce mun ba ku labari wancan satin. Suna hawa bishiyar kuma sai suka hango wani birni na musamman wanda aka ce a nan gidan Annabi Muhammad yake. Haka muka karanta a wancan ruwayar ko? Yawwa. Fasa'ida bi ash-shajarata fa adkhalani daran, ya ce Annabi ya ce sai aka shigar da ni wani gida, lam ara qattu ahsana minha, ban taba ganin wani gida da ya kai wannan kyau ba. In muku manta ba wancan ruwayar, Annabi ya ce yana hawa kan bishiyar kawai sai hango birnin. Sai muka ce bishiyar ta zama kamar wata matattakala ne, kuma tana da girma da faɗi kamar yadda muka karanta. To Annabi ya ce a nan sai aka shigar da ni wani gida, fiha rijalun shuyukhun wa shabab, a cikin gidan akwai wasu mazaje tsofaffi da tijai da kuma matasa. Wa fiha, a dai cikin gidan, allazi ra'aitu, ko kuma cikin abin da na gani. Kaga wannan ruwaya tana iktisarin waccan ruwaya, ta fi faɗaɗa bayani sama da wannan. Wa fiha, a dai cikin labarin abin da ya gani a mafarki, Annabi ya ce allazi ra'aitu yashaqqu shidqahu, ya ce a wannan gidan ne na ga wani mutum wanda yake mai tsaga kumatinsa daga nan. Shidika, a shidik shine abin da ya kama daga wannan kashin zuwa nan. To shi kuma sai ya kama ya shidka shidqahu, sai ya sa hannunsa ko wani lauje ko bi kallubin, in buku manta ba, da lauje ko, sai ya sa haka, sai ya farka har sai ya zo ƙiyarsa. Makaranta mu ji wannan ya za ta ce. Ra'aitu ya shuqqu shidqahu, ko yana tsagawa, fakazzabun, ko maƙaryaci ne, yuhaddithu bil kidbati, shine mai yin ƙarya, fatuhmalu anhu. Wancan buku manta ba muka ce idan ya tsaga daga nan zuwa ƙeya, sai kuma ya kama daga nan hancin, sai kuma tsagawa zuwa dai ƙeya, sai kuma daga kwarmin idan, sai kuma tsagawa zuwa me. Amma kafin nan din in ya tsaga nan din, sai ya dawo me nan, kafin ya gama nan, nan ya warke, sai kuma dawowa, sai koma nan, sai kuma dawowa, haka zai ta yi har alkiyama. To wa zai gaya min wani laifi ne laifin wannan mutumin? Anya makaryaci ne, me laifinsa?
Yanayin ƙaryar da take zagaye gari.
Yawwa, shine mutumin da idan ya ƙarya sai ta ba shine muka ce yan social media su ji tsoron Allah ba? Yawwa, shikenan, lalle wannan ka riƙe. Ya aka ka riƙe kai? Ya sunanka? To zan baka wani abun an tashi. Yawwa. An bayyana ko? Fatuhmalu anhu hatta tablugha al-afaq. Kaga zance ya fito ko? Shine mai yin ƙarya, fakazzabun, wani maƙaryaci ne. An ce kazzab, sigatul mubalagha ne da yake nuna wannan mutumin kathirul kadhib, ya zama ƙarya sabo ce a tare da shi, shine kazzab. Ina ba ta ambanci wannan. Ha? Shine kazzab, maƙaryaci. Wasu ma suna kallon sa a maƙaryaci kuma jahili, wanda bai san Allah ba. Ya sunan jahili da Hausa ne? Jahili ai larabci ne, Malam Habib. Jahili ai larabci ne, ko ba ka ba ne ba? Da Hausa fa aka ce ba, ƴan uwa masu daraja. Wawa ba zai zama jahili ba, wauta daban, wani nau'i ne na jahilci, amma kuma ba irga shi a haka. Mara me? Mara sani kuma? Mara sani ai ba kalma ba shi. Shi yasa na gaya muku, ku kuma mantawa kuka yi, na taɓa gaya muku. Malam Habibu, ku tuna man dan Allah. Jahili, ba shine daƙiƙi ba. Asalin daƙiƙi fa a larabci wanda yafi kowa ƙoƙari. Eh wallahi shine. In an ce daƙiƙ, gari, suna misalta kwakwalwar mutumin da take da laushi wajen riƙe abu, sai a ce wani daqiqul faham. Daqiqul faham. Ba shine muka ce muku muna da wani malami sunansa Ibnu Daqiqil Eid ba? Ai shine Bahaushe ne shi, saboda kalmar ta yi masa kama da ɗan kaushi kaushi, ɗan rai sai ɓaci sai ce banza daƙiƙi. Ko ba ga ba ne ba? Jahili a kalmar Hausa shine kasgi. Idan mace ce sai a ce kasga, idan suna da yawa ce kasgai ko kasganyu.
Ina fata an gane. Kasga, kasgi, kasgai, kasganyu. Kun gane? Kun gane. Kun fahimta? Kun fahimta. Ba ku fahimta ba, ba ku fahimta ba. Mu ci gaba. Yuhaddithu bil kidhbati, shine mutumin da wannan azabar tasa mai tsatsa ga wannan gurare guda uku. To shine wanda in yana ba da labari sai ba da labari na ƙarya. Ƙarya tana da ciwo fa. To na gaya muku, amma mafi munin ƙarya a duniya shine ƙaryar da zaka jingina wa Allah ko ka jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ƙarya sufa ce ta nifaka. Ƙarya Allah bai yadda ko annaba su yi ta ba, ballantana dama ba sa ƙarya. Amma ku ji me ya faɗa akan annabi, ana tona tsakuwa dan aya, ya ce walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil, sai ya ce me? La akhadnahu bil yamin summa laqata'na minhu al-watin. Fasarar ayan ma wallahi babu daɗi. Na ce da mun damke shi, damka kuma da dama. Wannan kuma yana nuna girman Annabi Muhammad, dan da Allah ya ce zai damke shi ma sai ce da dama, dan baya misalta annabi da hagu. A guri ɗaya ne a Qur'ani Allah ya misalta annabi a ɓangaren hagu kuma ya ƙi ya faɗi hagu saboda karrama manzon Allah, sai ya ce wa ma kunta bi janibil gharbi, sai ya sanya abin saboda a lokacin a ɓangaren hagun ne, kuma Allah ba zai iya sa hagu a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka sai ya rufe zancen sai ya ce bi janibil gharbi, saboda ba za a siffanta shi da hagu ba. Kai Allah ka ƙara mana san manzon Allah. Babu wanda ya karrama annabi duk duniya irin Allah. Kuma wallahi duk wanda ya taba annabi Allah ya tsine masa. Mu duk wanda zai shafi annabi da kowane irin abu ya wulaƙanta shi ko ya kaskantar da matsayinsa, Allah ka wulaƙanta shi har ƙarshen rayuwarsa. Ba a wasa a haƙƙin annabi. Ana maganar annabi wannan shafe komai ake. Shine akramu khalqillah, shine khairu khalqillah. Allah bai mai tsarki mai daraja kamar manzon Allah ba. Wannan ne ma yasa muka zaɓi mu zama Ahlus sunna, saboda abishi menene kafa da kafa, kar ma a saba masa. Salawatu rabbi wa salamu alai. To mu ci gaba da karatunmu. Hatta fatuhmalu anhu hatta tablugha al-afaq, wanda zai ƙaryar da za a ɗauke ta daga gare shi a dinga yaɗawa har sai ta zaga sansani. Shine muka ce babu zamanin da aka yi fi yaɗuwa irin wannan namu. Fa yasna'u bihi ma ra'aita ila yawmil qiyama, shine za a dinga masa wannan abin har kiyama ta tsaya. Wa fihi, a dai wannan labari, wallazi ra'aitu, wanda annabi ya gani, yanshadahu ra'suhu, ko ra'aituhu yushdahu kai ra'suhu farajulun allamahu alquran, ya ce wani mutum wanda ake rotse kansa da dutse. Kun tuna shi? Wanda za a kwankwatse kansa da dutse, sai dutsen ya gangare, kafin mala'ika ya je ya dawo ya ɗauko dutsen, kan ya dawo yanda yake, sai a ƙara rotse kansa da dutse. Sai aka ce farajulun allamahu Allahu alquran, shine mutumin da Allah ya sanar da shi Qur'ani amma ya ƙi aiki da Qur'ani kuma ya watsar da Qur'ani. Shi za a yi wannan azabar. Allah ya kare min tsina mu. Fanama anhu layl, sai dinga nama bacci da Qur'anin da daddare, baya wani amfani da shi, baya tsayuwar dare da shi, baya wata ibada. Walam ya'mal fihi bin nahar, kuma baya aiki da shi da rana. Kaga ya hada abu biyu. Fa yaf'alu bihi ila yawmil qiyama, za a dinga masa wannan azaba har tashin alqiyama. Wad-darul ula allati dakhalta, sai dai ya zama dakaltu. Wad-darul ula, ko kuma ina jin labarin nan sahabba nan mala'ikun ne suke ba annabi labari, suka ce wad-darul ula, gida na farko wancan da ka shiga, allazi da khalta, wanda ka shiga, daru ammatil mu'minin. Sai mala'iku suka ce wa annabi shine gidan gama garin mu'minai. Kun tuna gidan? Ai mun ba da labarin sa da ya sauko daga wannan bishiya, ga wani gida da ya shiga. Kun tuna ko? Wa amma hazihi daru, amma wannan gidan yanzu da kake ciki, fadaru shuhada'i, gida ne na waɗanda suka yi shahada. Wa ana Jibril, ni kuma da nake baka wannan labarin gaba ɗaya ni ne mala'ika Jibril. Wa haza, wannan kuma da gefen nawa inji mala'ika Jibril, Mika'il, ya ce mala'ika Mika'il ne. Kaga kenan duk inda ake zuwa waye mai yi wa annabi bayani? Mala'ika Jibril ne. Amma wa yake tafiya a cikin rakiyar? Ai mun ce muku mutum biyu ne suka zo suka tafi da annabi. Kenan mala'ika Jibril ne da wa? Ai su ma Allah ya faɗa farko a Qur'ani, qul man kana aduwan Jibril, qul man kana aduwan lillahi wa mala'ikati, sai ce me? Wa rusulihi, sai me? Wa Jibril, sai ce me?
Wa Mika'ila wa Mikala ko fa inna Allaha aduwan. Shi sa su da wannan ayar malamai suke kafa dalilin cewa ba a kin mala'ika. In ka ci ƙi mala'ika, kai kafiri ne. Suka ce hatta mala'ikan da yake zarar rai, wajibi ne ka ji kana son shi. Mala'ikan zarar rai, ka ce "I love you, mala'ikan zarar rai." Ko ba haka ba ne ba? Saboda shi me nasa, shi fa dan aike ne, umarnin Allah yake bi. To idan ka zo ka ƙi shi, kai adawa da shi, ka kafirta, saboda ba a ƙin mala'ika. Ina ba ta bayyana wannan, ba a adawa da shi, musamman ma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Da dai wannan ayar malamai suke kafa hujja, bai halatta da dai ka ƙi wani daga cikin me ba, daga cikin mala'iku ba. Ba a kinsa. Da zarar ka ce ba ka son mala'ika kaza, to wannan kalmar fa tana da hadari, ba fa kankanuwa ba. Ba ruwanka da mala'ikan mutuwa, ko ba haka ba? Ce mala'ikan mutuwa aikin ka yake, aikin sa yake yi. Bal ma shi dan gata ne, in babu shi ba za ka tafi aljanna ba, dole sai ya kwabɗe ka. Akara makallahu. Allah ya sa mu cika da imani. Mu ci gaba. To, farfa ra'sak, suka ce ka daga kanka. Farafa'tu ra'si, sai na daga kaina. Fa iza fawqi mithlu sihab, sai na ga a sama na wani gajimare katoto. Qala, sai suka ce zaka manziluka, wannan girman guri da ka gani da yafi duk abin da ka gani shine gidanka ya ma'aikin Allah. Qultu da'ani adkhulu, da'ani adkhulu, sai ya ce ku ƙyale ni in shiga saboda kyan gurin, manzili gidana ne. Ƙala, sai suka ce da shi innahu baqalaka umrun, akwai wasu shekaru da suka rage ma, ko wata shekara da ta rage za dai ka zo ka shiga, amma akwai sai ka koma duniya ka ƙarasa. Lam tastakmilhu, baka ƙarasa wannan shekarun ba. Falaw istakmaltu, da ka kammala, ataita manzilak, za ka zo wannan masaukin naka ka zauna. Wannan yana nuna duk wanda bai mutu ba, ba zai shiga ina ba? Aljanna ba. Wanda bai gama rayuwa ba, ba zai haɗu da lahira ba. Da zarar ka gama duniya zaka haɗu da me? Barzakh. Ko zaka tafi barzakiya, kabari. Kuma ana dadewa a kabari. Yau annabi yana da shekara 1445 a kwance a kabari, da sahabban nan kusan duk abin da suka ɗiba na shekaru. Kaga za a daɗe, saboda yanzu ni da kai ɗin nan da mu gaba ɗaya, rayuwar da za mu yi a kabari ta fi wacce za mu yi a duniya yawa. Wallahi za fa mu daɗe fa, mu ɗin nan kanmu da kuka gani za a daɗe a kwance. Shi yasa kwara kai aikin arziki, arziki ya zama kamar bacci kake a kabari. To daga nan kuma sai a tashi alkiyama. To a nan ne kuma ake raba gida, aljanna ko me, ko wuta. To ita kuma wannan rayuwa ta aljanna abadiya ce, har abada ne. In ka shiga aljanna babu ranar da za a fito, babu kuma ƙarshe. Kawai daga wannan kuma Allah barin ka zai kai ta jin daɗi. Amin. Kai ta jin daɗi, ga hurul ain, ga qutufu hadaniya, ko ƴaƴan marmari kusa da baka, ga gasassun ƴan shila, babu lissafi kawai. A aljanna babu subsidy, ba matsalar mai, babu gas ya ƙare, duk an gama. Babu maganar magi, babu maganar sukari ya kai kaza, shinkafa ta ƙara ta tashi. Komai Allah ne zai baka, babu kuma ƙarewa. Komai a cikin mashi'a da ƙudurar Allah za a yi shi. Bal ma ga masalul jannatu allati wu'idal muttaqun fiha mi anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar kaza wa kaza wa kaza, kai har ma wa khamrin lazzatin lisharibin, hadda giya, la fiha ghaul, babu maye a cikinta. Giya ce da duk wanda ya sha sai ya ƙara kurɓarta wallahi. Kai aljanna fa ina kyauta zaton wallahi hadda wiwi ga wanda yake so ya zuƙa ba. To ai an ce walakum fiha ma tashtahi anfusakum walakum fiha. Wallahi in kana so zaka nada wiwi, ni dai bazan sha wiwi ba ko aljanna. Me za a yi da wani bubi, me hayakin me zan busa? Haba da Allah, ai rashin ganewa ne ma. Wani mutane zai wallahi shi Allah Allah yake je aljanna ya sha sigari, ka ji ba. Wani kuma ya ce wai shi ba abin da yake so kamar ya shiga ya hau Vespa a aljanna, wai ya tuka Vespa. Ni Allah Allah da nake in naje aljanna wallahi da yawa, amma dai akalla ni tsakanina da Allah zan gaya muku, farkon abin da nake so ya zama tukuici na na aljanna, wallahi alazim, shine abin da ya fi min abinci da abin sha, a ce da yau gani na ga manzon Allah, ni an sallama.
Wallahi al'azim ya fi in ci abincin gidan aljanna, ya fi in sha ruwan aljanna, ya fi in ga hurul in. Kai ni wallahi zan iya yafe hurul in akan in ga annabi. Ni ina so kawai in gan shi. A ce yau gashi annabi ne shakhsiyan a tsaye, wannan Muhammadu Rasulullah ne, ni Adam gashi ina ganin sa, wallahi an sallama. Ni ina son wannan ya zama yana daga cikin kuma abin da za a dinga sabunta min. Idan na dan fito da yamma in gan shi, in na dan fito da safe, akram wallahi Adam, ko ba haka ba ne ba? Ya Rasulullah, ce ya Adam, ana habbak. An sallame ni ko ba a sallaman ba? Shi sa wani malami aka ce menene daɗi a gidan aljanna, kuma menene kake gani zai sa shauƙin mutum a gidan aljanna? Kalma ɗaya kawai ya faɗa, ya ce fiha Rasulallah, fiha Rasulallah. Ya ce matsala ɗaya, ya ce abu ɗaya kawai ya kamata ka gane da zai sa ka kai ka zama ka ashiki, kana da damuwa akan aljanna. Ya ce kawai annabi a cikinta yake. Annabi yana ne yana cikinta. In dai baka shiga cikinta ba, ba za ku haɗu ba. Kaga ko ai babu babbar asara. Mu yanzu kaga ba mu riga mun gan shi a duniya ba, sai a mafarki. Kuma dole muna da burin in an je lahira mimi mu gan shi tsakani da Allah, ko ba ka ba ne ba? Wallahi yanzu mutum yanzu aka ce kaga annabi aljanna, ai kai ma ka san kayi abu mai kyau. To Allah ya sa mu ga manzon Allah gaba ɗayan mu, ya sa kuma mu rayu da shi a cikin aljanna ɗin. Ka gani annabi gaskiya zama wato Allah ka ban mu da manzon Allah. To wannan shi ruwaya ce ta Imam al-Bukhari, da aka sai mu tsallake ita wannan ruwaya. Saura mintunan mu nawa ne? Minti 5. To kaga ba za mu shiga babu bayani ma ya juzu min al-kazibi ba, ko za mu iya shiga? To ai na ga malam bai kawo hadisi ba, mu karanta shi a gurguje. Ba za mu ƙara minti 10 saboda malam zai magana. Wannan biyar ɗin ba na ba, shi kuma zai minti 15 nasa daban. Babu bayani ma ya juzu min al-kazibi, babin da zai bayani akan abin da ko dai mu bari sai gobe, mu bari sai gobe. To shikenan mu dakata a nan. Na? Eh, ai wajibi ne. To kun ga wannan muna tare da babban bakonmu, malami ne kuma mutum ne wanda Allah ya masa baiwa na sanin magungunan gargajiya. Ni Adam Abdallah da nake magana yanzu na gamsu da magungunansa ƙwarai da gaske, kuma zai samu kusan kwana 2 a Kano. Da haka duk wanda yake da sha'awa akan magungunan da yake wata matsalolinsa na ma na rashin lafiya, cututtuka, zai iya ilhaƙi da malam, ma'ana ya haɗu da malam, da izinin Allah da ikon Allah zai samu waraka na abubuwan da suke damunsa insha Allah. Abinda kan san mu'alin sunna ne, abinda muke da shi za a ce akwai, wanda ba da shi za a gaya ma gaskiya. To ga ku ga malam, malam zai muku jawabi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma malam yana tare da rakiyar ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya mutum biyu, Allah ya saka musu suma da alkhairi, Allah ya faranta musu rai. Mai TikTok kai ma ka saka a TikTok. Yawwa.
Bismillah, bismillah. Zauna, zauna nan ɗin ba. Eh, la mushkil. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سفيه وخليله وخيرته من خلقه، عبد الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتهنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار من واله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان وهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، ومن التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، إنه قريب مجيب الدعوات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na farko ina ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala, mai kowa mai komai, mai kuma ƙaddara komai a lokacin da ya ga dama, da ya haɗa mu a ɗaya daga cikin masallacin malamanmu a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Na jima ina kallon malam a social media sosai, ina bibiyan malam, ni ɗan Gombe ne. To ba inda Allah ya haɗa mu dai da shi sai a ƙasa mai tsarki, shine Saudiya. Ina ga a cikin January ko in ce Disamba, ɗayan biyu dai. To muka tattauna da shi dai akan dangane da Allah ya sa na shigo Kano zan kawo masa ziyarar majalisinsa, kuma gashi Allah ya kaddara haka. Da Allah bai so ba da yanzu bana ma duniyar manzo ba, haka Allah yake al'amarin shi. To kuma na zo ni kwanan na wuce na je ni Niger, in ce ranar Monday ko kuma Talata. To daga can da muka sake magana, malam ce insha Allah na zo wucewa a matsayin ɗalibin shi zan tsaya na kawo ziyara majalisinsa, kuma gashi Allah ya kaddara na kawo. To muna ƙara godiya ga karantarwa da malam yake mana a wannan masallaci, ko ce duk duniya, tun da ana amfanuwa da karatu ɗin. Sannan na biyu, kamar yadda muka yi ta ji malam yana magana, insha Allahu duk mutanen da muke cikin masallacin nan mu 'yan aljanna ne. Insha Allahu, mun ce me? Insha Allahu. Saboda mu ba makaranta za mu ce dunnan an yafe muku, kuma dunnan ku 'yan aljanna ne, ba mu da wannan. Amma dai muna da tabbacin za mu ce insha Allahu. Kuma in ka ji an faɗi abu, to wataƙila akwai hujja. Idan muka duba sura ta 36, suratul Yasin, kaman aya ta 9, Allah yake cewa inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiyar rahmana bil ghaib. Sai Allah ya ce fa bashiru magfiratin wa ajrin karim. Duk malamin tafsiri sun nuna cewa ajrin karim huna shine aljanna. Idan ka ganka a wajen darasin karatu, na farko ka gane Allah yana son ka ne. Inda Allah baya son ka, yanzu da hankalinka yana can wajen wani shashanci. Ai kaman tuba ne, in har ka ga Allah ya baka dama ka ɗaga hannu kana cewa ya Allah yafe min, to Allah zai karɓi tuban kan ne. Inda ba zai karɓa ba, zai baka lokacin da zaka roƙe shi ma balle yafe maka. Muna ganewa? Don haka mu gode wa Allah matuƙa da muke tsintan kayunan mu a irin wannan majalisi mai albarka. Sannan na biyu shine zan mana tambaya ne, I'm sorry, ni ba wai wa'azi zan yi ba, an gane ko? Yawwa. Da Allah yanzu kamar da malam da yake karantar da mu kullum a nan wajen, misali zan bayar. Kullum malam da ya zo shi nan wajen akwai envelope, duk wanda ya zo karatu za a bashi ₦5,000. Ya ake ganin masallacin nan zai zama? Na'am, ba masa kaɗin ke ko? Karatun da malam yake bayarwa da 5,000, wanne ya fi? Na'am, karatu ko? To abin da yake suna mana a wajen shine, yanda kake so kanka alkhairi, ka so wani dan uwanka alkhairi. Mun gano da kyau? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ay yahdiyaka Allahu rajulun wahid khairul laka min humurin ni'am. Mutum ɗaya ya shiru sanadiyanka yafi alkhairi. Yanzu sai a ce a baka a ce jirage guda 100. Da yanzu ba abin da zaka kwatanta shi da darajar raƙumi a wancan lokacin irin jirgi a yanzu. Yanzu kana ganin mai jirgi 100 talaka ne? Ba ƙaramin mutum ba ne. To gaskiya mu gode wa Allah ko da yaushe muka ga ana cewa abu ne na addini, kuma muna ƙoƙari muna halattan wajen. Ba zan cika mu da surutu ba. Lallai ni zan ce na farko dai likita ne na zamani, saboda yanzu haka ina kan yin PhD nawa ne, kuma na yi aiki a teaching hospital namu na Gombe Federal a Medical Center, da yanzu kuma ya zama Federal Teaching Hospital Gombe, wanda na yi aiki a cikin tiyata ya kai shekara 7 aƙalla. To kuma bayan nan muka dawo muka yi karatu na addini har ta kai mataki kuma ka zama likita a addinin musulunci. Mun fahimci da kyau? Ina zagawa ƙasashe daban-daban, ban jima da dawowa da ƙasar Saudiya ba wanda muka da malam, wanda kafin nan ma da mun na je ni, kuma insha Allah za mu sake komawa da ku duka a Ramadan ko? Allah ya sa. Sannan irin ƙasashen Afirka ɗin nan ɗaiɗaya ne wanda ba mu je ba, gashi Allah ya kaddara kuma yau ga mu a cikin garin Kano. To kamar da muka sani, a garin neman magani ana faɗawa bokaye. A hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. An gane ko? Babu ciwon da Allah ya saukar face sanda Allah ya saukar mata da magani. Wato abin da ake so a maka a nan wajen shine, ciwo baya nuna wa magani wayo, kamar yanda rayuwa ba ta nuna wa mutuwa wayo. Don Allah sanda ya fara halittar mutuwar kafin rayuwa, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To shi yasa duk wanda ka ji a yau a duniya ya fito ya ce ciwo kaza ba shi da magani, to.
To, kamar yadda muka sani ne, wannan jahilci ne, ya jahilci abun ne. An gane ko? Da hadisin Annabi, ka ji Bature ya fito ya ce maka HIV ba shi da magani, ƙarya ne. Ni inda na ba da maganin HIV a duniya an warke ba a san adadin su ba, kuma daga Qur'ani da hadisi muka ciro. Duk wanda ya riki zuma, zuma fiyo, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun, thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu. Allah ya ce me? Fihi. Wallahi don ka samu zuma mai kyau, ka samu habbatu sauda, Annabi ya ce shifa'un min kulli da. More especially habba in ka samu kamfanin Miracle kana bawa mai HIV yana sha, wallahi za a gwada a samu bayi da shi. Duk wanda ya ce maka HIV ba shi da magani, ƙarya ne. An ji wannan? Sannan da yawa akwai cutuka da muka ce musu irreversible condition a asibiti, like diabetes, suga. Sai kaga an ce mutum ai ana ba da treatment ne, ba a curing ɗinsa. Wannan ba gaskiya ba ne. Suga na da magani wanda za ka warke ka dawo ka jika sugar ka shata, kuma da karantarwar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan wajen da yawa sun san me ake kace masa garin kus'il hindil bahari, haka ne? A nan wajen ba wani za a ce masa zaitun, har san da Allah ya rantsuwa da shi ya ce wattini, sai ya ce me? Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, masalin nurihi kamiskatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin. Zaitun ka riƙa da garin kutsil hindil bahari kana sha, zai warkar da kai daga cutuka guda uku wanda za a gwada ka ka warke har abada wallahi. Kaga diabetes yana ciki, wanda in ma an maka fasting ya kai 20 ko 15, ƙarshen ta za a zuwa maka fasting a same ka 3.5 to 6 ne normal range nashi, ka warke kenan malam. Haka hawan jini, in kana shan su zaka warke ne kwata-kwata. Muna ganewa? Haka abun da ake cewa mutum yana da ciwon koda, wanda daga ƙarshe a ce kidney stone ko something like that, za a je a masa dialysis. Ka je asibiti ka tambaya, dialysis ɗaya yin sa nawa ne a yanzu? Kuɗinsa kaɗai a maka sau ɗaya. Kuma duk wanda aka masa dialysis, ka sani sai ya share kusan awa 6 bai san inda yake ba, an sallame shi ma, saboda jinin ka za a ɗebe gaba ɗaya, ka karkace manta daga jikinka, sai an cire jinin gaba ɗayansa ne, a tace jini daban, a tace fitsari daban, a sake miyar maka da shi. Amma ka san me ke warkar da shi? Kun san Islamic gone, ƙaro? Ka san ƙaro? Ƙaro fa shi ke warkar da ciwon ƙoda a duniya gaba ɗaya. Ake ta shan wani wahala a je can a dawo nan. Wallahi hawan jini da ke yana kada mutane a samun paralyze wa mutu ya dawo. Hawan jinin ka ko helicopter ne shi, in za ka dinka daka ganyen ayaba da ka gani, duk duniya babu bishiya mai bayan ganyen ayaba kai. Ayaba ne kaɗai a rube za ka ci ta ba za ka yi gudawa ba. Ayaba ne jariri zai iya ci, ayaba ne tsoho da bashi da haƙori zai iya ci. Ita ayaba babu a condition inda ba a iya cinta saboda baiwarta kawai. Kuma a Ƙur'ani ta zo, haka ne? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Aya ta 82 cikin sura ta cikin suratul Nisa'i kenan. Kaga wannan mun ajiye karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa komi in muka zo akan harkar magani muke shan wahala. Wannan kaɗan da aka ta faɗa. To amma a gurguje, ko in ce na kusa da ƙarshe, shine yau duk abun da aka ce maka ya addabi jama'a a society, in ciwo ne, za ka samu da yawa sun saki hanyar Allah sun je suna koma gare shi. Na farko, kitsin abin da ya shafi aihuwa, maza da mata suna faɗawa halaka a kan shi. Na biyu, abin da ya shafi yau a ce mutum yana so ya gamsar da iyalinsa, ya kashe sanyin da ke jikinsa gabaki ɗaya. Dukkan wa'annan muna da me? Muna da matsaloli a kansu. Kamar ne magana akan wancan, duk wanda ya san yana da wani ɗan uwa da yake fama da hawan jini, dattijuwa ce tana kwance ba ta iya tashi, ba ta waye, kar a garin neman magani a je a faɗa ga boka. Na ce ku samu ganyen ayaba wannan katon, a daka shi, a dafa shi, a tace, ana bawa mai hawan jini kofi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare. Shi ne muke ce masa TDS, three times a day, 8 8 hourly kenan. Yana sha, kafin ya sha na kwana 21 zuwa wata ɗaya, da izinin Allah systolic ɗinsa ko ya kai 300 ne, zai dawo 120, shine normal range, to 130, 110.
Ya rabu da hawan jini. Magani a gidanka kake da shi, amma ana ta yawo da hankalinka. Muna gano da kyau? Sai cuta na ƙarshe, shi ita ce cutar da da yawa tana hana aure ma, har sai an sa daɗin aure ake fasawa, ita ce cutan hepatitis A, B, C, D, E. Sai kuma na biyu da yake damun mutane shine genotypes. Duk wanda ka same shi da cutan hanta, an je an gwada, maganin da ke warkar da shi a gida guda uku ne. Ban sani ba ko a nan wajen an san bishiyan gwanda, gwandan jeji. Gwandan jeji ne wani ƙullaye haka masu ƙulu-ƙulu, yana da zaƙi. Duk lokacin da ake daka ganyen da ƙullayen ana ba mutum da zuma, da hanta da HIV warkewa ake damun suke warkar da wannan ciwon guda biyu. An gane? Yawwa. Sannan a nan wajen da yau mu kowa ya san rake ko? Daga cikin abin da ke warkar da ciwon hanta na biyu shine rake. Duk mai ciwon hantan da zai sa sandar rake ɗaya a wuni yau, gobe ya sha, jibi ya sha, za a gwada ka samu bashi da ciwon hanta. An gane ko? Sai abun da yake damu, lokacin da fara leccan nan a duniya, wani daga Katsina ya taso har Gombe ya zo, "Malam, wallahi aure na aka saka." Ka saka harkar aure fa ana dagewa. Ya zo shi ya ce min wallahi shi an gwada shi an samu AS ne, wanda zai aura ma AS. Daga ka je gaban likita sai ya ce, "Wai, kar a yi auren." Haka ne? Sikila, saboda ana gudun za a fi sikila, SS, sickle cell. An gane ko? To, an ce ba a warkewa saboda halitta ne, an ce ne ko? To amma me yasa ake sha masa magani in ba ciwo ba ne? Ko in ba ciwo ba ne, me yasa ake sha masa magani? Kuma me yasa ake shan wahala? Don haka ciwo ne, kuma ana ba da magani ana warkewa. Ni kar ka zo wajena, balle ma ka bani wahala ka ce baka warkewa. Zan giya maka ne in zaka auri wata kana da AS, tana da AS, ga abun da zaka je ka sha, kuma a hadisin Annabi ya zo. Wallahi, ko ka san cewa jini nono ne? Nono da ka sani asalinsa shine jini, ana producing ɗinsa ga jikin spongy bone ne nan. That is why idan mace tana da ciki ba ta jinin al'ada. Kuma duk mace take da ciki, nono, ruwan nono ba zai fito ba. Da zaran ta aifu, wannan jinin da ke taruwa a mahaifa da sauran shine Allah zai masa wahayi ya zo shi jikin mai breast ɗinta, nono ya dinga fita. That is why duk mai matsalan jini a duniya, in dai zai haɗa nono da zaitun yana sha, to zai warke daga wannan matsalan jini kowanne iri ne. Idan AS kake, kana shan kofi ɗaya da cokali biyu na zaitun a ciki, ana gwada ka kana AS, za ka dawo AA. Za ka dawo me? AA. In kuma auren ne ya riga da ya zo, za ka aure mai AS, kai AS ne, za ku iya yin auren. Akwai abin da za ku na sha, da izinin Allah ba za ku haifi mai SS ba. Shine ganyen ogun da tsamiya, in za a tafasa shi, masu wannan suna sha, ba sa aihuwan wannan. Dalili, matata ta huɗu. Allah ya samu dace. Muna nema da ita, ɗaliba ta ce. Wala an saka ranar Juma'a, sai ranar Laraba, ni saboda ina da yaƙini, mu je mu yi gwaji ko sai aka same ta. Ni da mun na jima da sanin ni AS ne. Yawwa, AS yana da advantage akan AA, ba za mu yi lacca akan shi ba. An gane ko? Da muka yi gwaji aka same ta AS ne. Har gidansu na samu iyayenta, na ce mata kar su damu, a yi auren, ai ni ina ga cikin masu ba da magani. Yar da muka haifa, don Allah ya wani aya, wallahi duk ƴaƴana ba wanda ya kai ta lafiya malam. Ga can yayana da ƙanina wallahi sun sani, sunanta Ashina. Duk ƴaƴana ba wanda ya kai ta lafiya har yanzu, wallahi har yanzu. Kuma mamarta AS ce, ni AS ne. Mun fahimci da kyau? To Allah ya sa mu dace. Baran cika mu da surutu ba, dan da ya tsaya a garin nan ina ganin kaman kwana 2 zuwa 3 zan gana da gidan rediyo saboda ba da magunguna suka tabbata a sunna, more especially abin da ya samu ya shafi sanyi da irin maza wanda ake cewa su koma kwanan masallaci ma duk ɗaya ne, ba damuwa. Da matarka a ce ka je kwanan masallaci ba matsala. Kaga duka wannan abubuwan ya kamata a nemi maganinsa saboda shi ma addini ne. Muna fahimta? Allah ya sa mu dace. Kuma za mu gana da gidan rediyo, kuma za mu ba da namban waya don da yake buƙata ko kana da ɗan uwa, mu especially abin da ya shafi wanda yake da matsalan aihuwa. An gane ko? In dai kana da wani da ka sani ya da matsalan aihuwa, ko mace ne, ka ziyarci wannan inda za mu zo mu zanna, ka zo ka gwada karɓar magani da izinin Allah. Ko kuma a ce mutum yana da sanyi, ka sa ko sanyi mai sa mutum ya fita fitsari kamar sau biyar, sau huɗu a cikin dare, amma fa ba diabetes ba ne. Kuma ka sani da sanyi da basir duk yana kashe ɗa namiji, ya zama baka performing komi a gidanka.
Kai da babu kusan ɗaya kuke in dai a gida ne. To wannan ka zo ka ziyarce mu insha Allah ma da maganin irin wannan, ba sai an ta fito da shi a fili ba. An fahimci da kyau? Idan kana so ka tuntuɓe ni kaman a WhatsApp, za ka iya nema na a namban waya na mai kaman 090 64 55 97 60. Akwai group musamman da na buɗe na wannan garin na 'yan Kano, ba don komai saboda haka. Yawwa, an buɗe shi. Duk wanda ya sallama zan sa shi a ciki, kuma zai ji irin nau'ukan magungunan da muke bayarwa. Gwadawanka shine mai ɗinka, shine hujjarka gaskiya. Alhamdulillahi, mu muna ƙara godiya ga Allah, duk ƙasar da muka shiga suna yaba magani akai. Namban shine 090, an gane, 090 64 55 97 60. Sai dai kuma in ba wannan lamban, abin da ya sa na bar Najeriya, na bar shi yana Gombe, ta WhatsApp ne in kai magana za ka same ni. Sai dai akwai lamban da a halin yanzu in ka kira za ka iya samu na a yanzu yanzu. Ina lamban nan? A'a, ba shi ba. Lamba na da yake nan, sabon lamban 091 dai ko?
Da ita ka kira ni?
Eh, da ita ne, lalle da ita ne. Ƙarshen ta yana ga 03 ne, 7703. Wannan in ka kira yanzu ma ga ta nan akan nan, insha Allah ka iya ba wani ya ji. Ba Maryam, kawo namban naka ya kira sai ya fita, ko wani ma nan ya bayar bayan namban ka sai ya kira ya fito. Naka 091 22 47 21 22. Kaman ko akwai matsalar network na MTN ne. Ga shi nan ma. Kai ne Yusuf? Kama akwai code da ake sawa a nuna namba.
Wani layi kake kira?
Eh?
Da wanne kake kira?
SIM 2. Ok, bari mu ga da kiran nan mana. Har yanzu bai zo ba? Yau. Ga namban nan wanda yake ciki yanzu mutum ya kira.
Yau karanta ta.
Yauwa, gashi nan 091 60 46 7703. Shine 091 60 46 77 03. Wannan duk lokacin da mutum ya kira ni, insha Allah zai same ni da izinin Allah. Allah ya samu dace. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.